Sashen Hausa na BBC ke magana kan mita 13 da 16 da kuma wasu tashoshin FM a wasu ƙasashen Afirka da kuma shafinmu na bbchausa.com. Masu sauraro, Ibrahim Yusuf Muhammad ne ke muku sallama a cikin shirinmu na ƙarfe 3 daidai agogon Najeriya da Nijar, wato ƙarfe 2 agogon GMT da Ghana. To a cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa masu aikin ceto a Baltimore na ƙasar Amurka na neman mutane da suka fada cikin ruwa bayan wata babbar gada ta ruguje a lokacin da wani jirgin ruwa ya yi mata karo. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce rashin amincewa da ƙungiyar Hamas ta yi na rashin sasantawa a Gaza na nuni da irin barnan da ƙudurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na neman tsagaita wuta cikin gaggawa. A Najeriya, gwamnatin ƙasar ta ce jami'an tsaro sun gayyaci malamin addinin Musulunci Sheikh Ahmad Abubakar Gumi domin ya amsa tambayoyi kan wasu kalaman da ya yi a baya-bayan nan da suka shafi tsaron ƙasa.
Duk wanda kuma ke ta maganganu haka kawai na saki baki kawai ka ta labari, gwamnati tana da matakin da za ta ɗauka domin ta tabbatar da cewa mutum ba zai zo ya jefar da ƙasa, ya sa ƙasa cikin wato rudani ba.
A jamhuriyar Nijar, wasu 'yan ƙasar sun fara kokawa kan rashin ci gaban da aka samu ta fannin mai da ƙasar kan turbar dimokuraɗiyya watanni 8 bayan sojoji sun yi juyin mulki a ƙasar.
Sozawa su hiddo muna ajanda wanda ya kamata mu tabbatar da cewa eh, gaskiya sun zo ne don saboda demokrasiya, tunda su sun kace ba mu mun kace ba. Kwanakin baya da gubernar in mai da ya hito ya nuna cewa ma babu tsarin da ya kai demokrasiya.
To muna ɗauke da waɗannan da wasu sauran rahotanni, amma sai bayan na karanto labaran duniya. Masu aikin ceto daga birnin Baltimore na Amurka na neman mutane da suka fada cikin ruwa bayan wata babbar gada ta ruguje a lokacin da wani jirgin ruwa ya yi mata karo. Shugaban hukumar kashe gobara ta Baltimore James Wallace ya kiyasta cewa akalla mutane bakwai ne suka ɓace yayin da aka ceto mutum biyu, a wani mutum ɗaya kuma yana cikin mawuyacin hali.
Some of the pictures that have emerged so far are showing debris from the bridge.
Wakilin BBC ya ce wasu hotunan da suka bayyana a yanzu sun nuna cewa tarkacen gadar da suka faɗo kan jirgin ruwan, kuma a halin yanzu ana tantama kan lafiyar jirgin. Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ya ce rashin amincewar da ƙungiyar Hamas ta yi na shirin sasantawa a Gaza na nuni da irin barnar da ƙudurin kwamitin tsaro na Majalisar Ɗinkin Duniya ya yi na neman tsagaita wuta cikin gaggawa. Mr. Netanyahu ya ce Isra'ila ba za ta yi abin da ya kira miƙa wuya ga buƙatun rashin hankali na Hamas ba, kuma za ta ci gaba da aiwatar da dukkan manufofinta na yaƙi, inda rahotanni ke nuna cewa Isra'ila na ci gaba da kai hare-hare a Gaza.
Witnesses say Israeli warplanes bombed the southern city of Rafah and fears.
Wakilin BBC ta ce shaidu sun bayyana cewa jiragen yaƙin Isra'ila sun yi ruwan bama-bamai a birnin Rafa, kuma ana ci gaba da artabu a kusa da asibitoci a Khan Yunis da kuma birnin Gaza. Hamas dai ta ce ta kafe kan matsayarta na farko na neman tsagaita wuta na dindindin. A yau ne Kotun Kolin Amurka za ta saurari hujjoji a shari'ar da za Ƙungiyoyin yaƙi da zub da ciki da likitoci a Texas ne suka shigar da ƙarar, inda suke ikirarin cewa dokokin da suka bayar da damar amfani da maganin mai suna mifepristone na da matuƙar rauni. Wannan dai ita ce shari'a ta farko da ta jibanci zubar da ciki da za a gabatar a gaban kotun kolin da masu ra'ayin mazan jiya suka mamaye tun bayan da ta soke hukuncin da aka yanke na Roe vs. Wade, wanda ya ba da tabbacin 'yancin mata su zubar da ciki. To labaran na zuwa muku ne dai daga nan sashen Hausa na BBC. 'Yan sanda a arewa maso yammacin Pakistan sun ce akalla mutane shida ne suka mutu, ciki har da 'yan ƙasar China biyar, a wani harin kunar bakin wake da aka kai. Sun ce 'yan China injiniyoyi ne da ke aikin gina madatsar ruwa. Rahotannin farko na nuni da cewa wata mota makare da bama-bamai ne ta yi karo da motar injiniyoyin a gundumar Shangla. Ofishin jakadancin China da ke Islamabad ya buƙanci Pakistan ta gudanar da cikakken bincike kan abin da ya kira aikin ta'addanci tare da hukunta waɗanda aka samu da aikata laifin. Wanda ya kafa shafin WikiLeaks Julian Assange na fuskantar ƙarin jira kafin ya san ko zai iya ɗaukaka ƙara kan tasa ƙeyarsa zuwa Amurka bisa zarginsa da wallafa wasu bayanan sirri.
Alƙalai a Burtaniya sun jinkirta yanke hukuncin har zuwa ranar 20 ga watan Mayu, yayin da suke neman ƙarin tabbaci daga Amurka, musamman kan yiwuwar amfani da hukuncin kisa idan aka same shi da laifi. Uwar gidansa Stella ta yi martani kan hukuncin, inda ta ce abu ne mai ban mamaki.
The courts recognize that Julian is exposed to a flagrant
Ta ce kotuna sun amince da cewa an tauye wa Julian 'yancinsa na faɗin albarkacin baki, da kuma cewa ana nuna masa wariya saboda shi ɗan asalin ƙasar Australia ne, kuma har yanzu zai iya fuskantar hukuncin kisa. To, ƙarshen labaran duniyan kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotannin da muke ɗauke da su a cikin shirin, kuma za mu fara ne daga Amurka, inda masu aikin ceto a birnin Baltimore ke neman mutane da suka fada cikin ruwa bayan wata babbar gada ta ruguje a lokacin da wani jirgin ruwa ya yi mata karo. Hukumar kashe gobara ta Baltimore ta ayyana hatsarin a matsayin lamarin da ya janyo hasarar rayuka da dama, tare da kuma kiyasta cewa akalla mutane bakwai ne suka bata. Ga rahoton da Abdu Halilu ya haɗa mana.
Shugaban hukumar 'yan kwana-kwana na birnin Baltimore, a lokacin da yake ƙarin bayani, ya ittifaƙin cewa akalla mutane bakwai sun ɓace, an kuma samu ceto wasu biyu na daban. James Wallace ya ci gaba da cewa.
At about 0150 hours, our first unit arrived.
Da misalin ƙarfe 1:50, wato 5:50 kenan agogon GMT, tawagar mu suka isa inda abin ya faru, inda suka ba da rahoton cewa gadar ta karye gaba ɗaya. An kuma ba mu bayanin cewa akwai mutane da dama kan gadar lokacin da lamarin ya faru, abin da ya haddasa da yawansu suka auka cikin ruwa. Mun dai samu damar ceto mutum biyu kawai cikin waɗanda suka faɗa ruwan, ɗaya kuma ya ƙi yarda a taimaka masa, ya ma ƙi amincewa a fitar da shi, duk da akwai alamun bai samu kowane irin rauni ba. Sai dai baya ga wannan akwai wani wanda bayan ceto shi an garzaya da shi asibiti, kasancewar ya samu munanan raunuka, kuma ga alama yana cikin mawuyacin hali.
Magajin garin birnin na Baltimore, Brandon Scott, ya sanar da cewa ƙoƙarin ceto jama'a daga halin da suke ciki shine yanzu suka saka a gabansu.
This is a unthinkable tragedy. We have to
Wannan ibtila'i ya zo ne bagatatan. Da farko muna addu'ar fatan ganin waɗanda abin ya shafa sun samu tsira, da kuma yi wa iyalansu wannan addu'a. Muna kuma jinjina da godiya ga waɗanda suka kawo ɗauki cikin gaggawa. Haka muna kira ga duk masu aikin agajin kafaɗa da kafaɗa daga kowane matakin tarayya da jiha da ma ƙaramar hukuma na ganin cewa an samu gudanar da wannan aikin ceto cikin nasara.
Kuma 'yan kwana-kwana ta birnin Baltimore ta sanar da cewa rugujewar gadar wani abin al'ajabi ne da ya shafi jama'a da dama.
To an gaida Abdu Halilu. To yanzu kuma bari mu nufi Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta ce jami'an tsaro sun gayyaci malamin addinin musuluncin nan Sheikh Ahmad Abubakar Gumi domin amsa tambayoyi kan wasu kalaman da ya yi a baya-bayan nan da suka shafi tsaron ƙasa. Ta kuma ce idan aka same shi da laifi, to za a ɗauki matakin ja masa kunne, saboda a cewarta babu wani da ya fi ƙarfin doka. Ga rahoton Raliya Zubairu.
Gwamnatin Najeriya ta ce tana sane da cewa jami'an tsaro sun gayyaci malamin addinin Musuluncin nan Ahmad Abubakar Gumi domin ya amsa tambayoyi akan batutuwa da suka shafi tsaron ƙasa. Ta kuma ce jami'an tsaron na aikinsu ne domin su tabbatar ko akwai gaskiya a kalaman nasa ko kuma a'a. A cewarta, tsaron ƙasa abu ne da ta ɗauka da muhimmanci, kamar yadda ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya bayyana.
Eh to, abinda muke cewa shine, wato ita gwamnati dai dole ne ta tsare rayukan al'umma da kuma ta kare dukiyoyinsu. Saboda haka duk wanda ke da wani bayani mai muhimmanci wanda ya kamata ya ba da, gwamnati za ta saurare shi. Haka kuma duk wanda kuma yake ta maganganu haka kawai na saki baki kawai ka ta labari, gwamnati kuma tana da matakin da za ta ɗauka domin ta tabbatar da cewa mutum ba zai zo ya jefar da ƙasa, ya sa ƙasa cikin wato ruɗani ba. Ba ta yiwuwa idan kana da shawara za ka ba da, iya shawara mai amfani ne, gwamnati za ta yi amfani da wannan shawara. Amma kuma in kawai magana ne haka kawai kara zube kawai dan ka yi kawai, to gwamnati ba ta da wannan ba, saboda harkar tsaro harka ne mai muhimmanci.
Sai dai gwamnatin Najeriya ba ta yi ƙarin haske akan dalilan da suka sa jami'an tsaro suka gayyaci malamin addinin Musuluncin ba, amma ta ce ba za ta lamunta da duk wani yunƙuri ko furuci da zai kawo rudani a cikin ƙasar ba, saboda a cewarta babu wani da ya fi ƙarfin doka, kamar yadda ministan yaɗa labaran ƙasar Muhammad Idris ya bayyana.
Wani furuci idan wani ya yi, musamman in babban mutum ne misali a cikin al'umma, ko kuma wanda ake sauraro ne, ko shi basarake ne, ko shi ma'aikacin gwamnati ne, ko shi ɗan siyasa ne, ko shi malami ne, ko ma wani irin mutum ne, in dai har ka yi furuci, to lalle hukumomi za su tambaye ka menene kake nufi, domin a fahimci idan akwai Wato magana da kake da ita ingantacciya wanda za a amfani da ita, za a amfani da ita, amma ba za a saki a yadda da wata magana da kawai za ka yi kawai ka saki baki ka yi magana don ka jefa mutane cikin rudani ba. Gwamnati ba za ta yarda da wannan ba.
Shi kuwa a nasa ɓangaren, Dr. Ahmad Abubakar Gumi ya fitar da wata sanarwa yana mai cewa gayyatar da aka yi masa ba wani abin tayar da hankali ba ne. A cewarsa, ya tattauna da jami'an tsaro akan yadda za a shawo kan matsalar 'yan fashin daji da ke addabar wasu jihohin ƙasar, kuma tattaunawa ce da ta gudana cikin aminci da mutunci. A wani labarin kuma, gwamnatin Najeriya ta musanta rahotannin da ke cewa an biya kuɗin fansa kafin aka sako ɗaliban makarantar Kuriga da ke ƙaramar hukumar Chikun a jihar Kaduna. Ta yi ikirarin cewa jami'an tsaron ƙasar sun yi amfani da wasu sabbin dabaru ne wajen kuɓutar da ɗaliban su 137 daga hannun 'yan bindigar da suka yi garkuwa da su.
Gwamnati bata san da wannan ba. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ai tun kwanaki ya yi wannan bayani, ba za a ci gaba da biyan wato mutane da suke garkuwa da su ba. Akwai dubaru sabbi waɗanda hukumomin tsaro suka taho da su domin su tabbatar da sun kai ga waɗannan da ake garkuwa da su, kuma sun ɗauko su sun kawo ma iyalansu.
A jiya ne dai sojojin ƙasar suka miƙa yaran da aka ceto daga hannun 'yan bindiga ga gwamnatin jihar Kaduna. Raliya Zubairu, BBC Hausa a Abuja, Nigeria.
To har ila yau dai muna Najeriya, inda a jihar Kano da ke arewacin ƙasar wata babban kotun jihar ta yankewa ɗan ƙasar China nan Frank Geng Quarong hukuncin kisa ta hanyar rataya. Kotun dai ta ɗauki matakin ne bayan ta same shi da laifin aikata kisan kai ta hanyar daɓawa budurwarsa Ummu Kulsum Sani Buhari wuƙa. Wanda aka yanke hukuncin dai yana da damar ɗaukaka ƙara bisa dokokin shari'a. Daga Kano ga ƙarin bayani da Zaharaddin Lawan ya aiko mana.
Da yake yanke hukuncin, alkalin babbar kotun mai shari'a Sanusi Ado Ma'aji ya ce masu gabatar da ƙara sun gabatar da hujjoji na yankan shakku a gaban kotun da ke tabbatar da cewa mutumin da ake zargin shi aikata laifin, kuma bayanan wanda ake tuhumar akwai kwan gaba kwan baya da cin karo da juna. Kotun ta ce bisa wannan da sauran hujjoji ta sami Mr. Frank Geng Quangrong da laifin kashe Ummu Kulsum Sani Buhari. Lauya mai gabatar da ƙara kuma kwamishinan shari'a na jihar Kano, Barista Haruna Isa Dederi, ya yi ƙarin haske.
Alƙalin kotun nan ya zauna ya kuma karanta hukuncinsa game da wannan shari'a, kuma a cikin hukuncin nan nasa ya sami Mr. Frank da aikata laifin kisa, kuma don haka kamar abin da doka ta tanada ya zartar masa da hukunci na kisa ta hanyar rataya har sai ya daina motsi.
Waɗanne irin hujjoji shi alƙali ya dogara da su da ya yanke wannan hukunci?
Da yawa, domin ka san duk tuhumar da ake yi to tana tabbata ne kawai idan waɗansu dalilai sun tabbata. Misali, wannan da yake tuhuma ce ta kisan kai, to akwai sharuɗɗa waɗanda doka ta gindaya waɗanda dole sai sun wato kammalu, sai sun tabbatu sannan ake wato yin hukunci irin wannan. A misali, dole ne sai an tabbatar da cewa wanda aka kashe din hakikanin gaskiya an kashe shi. Na biyu, sai an tabbatar da cewa ga ta hanyar da aka ba aka kashe shi. Kaga kamar akan wannan shari'ar wuka aka yi amfani da ita, shi Frank ya yi amfani da ita. To alhamdulillahi, a wannan shari'ar duk sharaɗin da ake so ya tabbata to ya tabbata, shi yasa alƙali ya yanke hukunci irin wannan.
Cikin hukuncin babbar kotun har da shawartar gwamnan Kano ya duba yanayin yi wa Mr. Frank afuwa. Barista Muhammad Dan Azumi shine lauyan Mr. Frank, ya ce su suka nemi afuwar a cikin bayanan da suka miƙa wa kotu.
Mun nema kuma ya yarda, ya fara ya rubuta cikin judgment ɗinsa.
To yanzu wani hali zai ake ciki?
Ya danganta shawarar sa ma, idan ya ce za a ɗaukaka ƙara, za a ɗaukaka ƙara, in kuma kira zai kira. To amma dai from all indication bai gamsu da hukuncin kotu ba gaskiya.
Wato daga dukkan alamu.
Eh, bai gamsu da hukuncin kotu ba saboda tunaninsa abubuwa da yawa da ya faɗa kotu ba ta duba su ba.
Kamar menene misali da zaka buga da shi wanda kake ga kotu bata la'akari da shi ba?
Kotu ba ta yi la'akari da bayanin a kotu ba. Bayanin da ya faɗa bayan ya rantsuwa zai faɗi gaskiya a kotu, kotu ba ta yi la'akari da wannan ba, amma kotu ta ce ta karɓi bayanin da ya a gaban 'yan sanda. Yawa bayanin da ya a gaban 'yan sanda kuma bai musu ya kashe ta ba. Amma dai abin da ya faɗa shine ita ta yi attacking ɗinsa, kuma ya yi niyyar fita daga wannan gida, ya kama hanya zai fita ya ɗauki karansa, wanda shaidu ma abin da suka tabbatar kenan. To kaga idan kotu ta ɗauki bayanin sa cewa ya kashe ta, to ai ba za a zaɓi wani ba ɗauki a ki ɗaukar wani abu ba. Sai kuma kotu ta yi bayanin cewa ya kamata a ce ya gudu. To kaga kotu ba da hasashe, kotu da hujja take amfani. In ya kamata a ce ya gudu, shaidun da kansa sun ce an kulle gida, shi ma ya ce an kulle gida. Kotu ta ɗauki statement ɗin da ya ce an kulle gida an hana ni fita.
Barista Dan Azumi ya ƙara da cewa kotu ta yi ƙoƙari wajen yanke hukuncin iya fahimtar ta, ko ya samu dama sun yi magana da Mr. Frank bayan zaman kotun na yau?
Eh, gaskiya na yi magana da shi amma takaitacciya ce.
Akwai maganar ɗaukar ƙara?
Zai je nazari akan abin da aka yi masa, ya duba yiwuwar kuma me zai yi nan gaba.
Frank dai yana da kusan wata 3 nan gaba ne ya ɗaukaka ƙara, ko da yake bayanai na cewa bisa doka sai an ƙure duk wani matakin shari'a kafin a kai ga yanke masa hukuncin kisan.
Kan ta hanyar rataya, kasancewar batu ne na zargin aikata kisan kai. Cikin watan Satumbar 2022 ne aka zargin Mr. Frank, ɗan ƙasar China, da kutsa kai gidan su Ummita a unguwar Jambulo cikin ƙaramar hukumar Gwale a jihar Kano, inda ya daba mata wuƙa, al'amarin da ya sanadin mutuwarta. Zaharaddin Lawan, BBC Hausa, daga Kano a Najeriya.
Ta yanzu ƙarfe 3:14 a Najeriya da Nijar. Ibrahim Yusuf Muhammad ke gabatar muku da wannan shirin daga nan sashen Hausa na BBC. To gaba shirin za mu koma Najeriya, inda ake buƙatar yi wa fannin shari'a garan bawul, amma kafin nan bari mu leƙa jamhuriyar Nijar, inda watanni 8 kenan da sojoji ke jan ragaman mulkin ƙasar bayan sun kifar da gwamnatin dimokuraɗiyya. Sai dai 'yan ƙasar na cewa har yanzu ƙasar ta tsaye take cak, ba gaba ba baya, inda wasunsu ke nuna shakku da fargabansu kan rashin wata ƙwaƙƙwarar niyya da maido da ƙasar kan turban dimokuraɗiyya, abin da ya kai ga wasu ƙungiyoyi masu fafutuka da 'yan siyasa suka fara kira ga General Tchiani da ya fito ya ma al'ummar ƙasa bayani kan wa'adin riƙon ƙwarya da lokacin shirya zaɓuka. Tchima Illa Issoufou ta duba mana wannan batu, ga kuma rahoton da ta aiko mana.
26 ga watan Yulin 2023, 26 ga watan Maris 2024, watanni 8 kenan da sojoji ƙarƙashin jagorancin shugaban rundunar tsaro ta fadar shugaban ƙasar, Janar Abdurrahman Tchiani, suka hamɓarar da gwamnatin zababben shugaban ƙasa Muhammad Bazoum, lamarin da ya haifar da hushi na ƙasashe da ƙungiyoyi abokanan hulɗa, har ta kai ga wasu suka ɗauki tsauraran matakai kan ƙasar ta Nijar, suna kiraye-kiraye ga sojojin da su dawo da hambararren shugaban ƙasa kan kujerar shi, su koma fagen daga inda ake buƙatar soja. Sai dai amsar da majalisar CNSP ta bayar shine na cewa ba za ta sabo ba, har ma shugaban majalisar ya hito ya bayyana cewa ba za su tabbata a mulki ba, amma aniyar su ita ce ta mai da mulkin dimokuraɗiyya cikin akalla shekaru 3. Batun da Alasan Intanakar, shugaban jam'iyyar Akalkasa, ke cewa har a gani.
Sun ce ba za su yi fiye da shekara 3 ba bisa mulki. Kenan ta wannan ɓangare yanzu sun hita daga cikin CEDEAO, ba su alaƙa da ƙasar duniya ko guda cikin waɗancan ƙasashe mace a yi zaɓuɓɓuka. Kuma kun gani ran nan tawagar da ta zo Nijar ta Amurka cewa ta yi akwai zancen shirya zaɓe, kuma kun ga abin da sakamakon da ya faru gare su.
Sai dai a cewar Abdul Nasir na Hantijori, shugaban ƙungiyar da ke fafutukar inganta dimokuraɗiyya da 'yancin ɗan adam da ake kira Ecole Democratic, har yanzu ba wata alama da sojojin suka gwada da ke nuna aniyar su ta cika alkawarin da suka ɗauka.
Babu wani alamu na dawowa biskan hanyar demokrasiya. Mu kuma muna so a matsayinmu na 'yan ƙasa so za su hiddo muna ajanda wanda ya kamata mu tabbatar da cewa eh, gaskiya sun zo ne don saboda demokrasiya, tunda su sun kace ba mu mun kace ba. In ma kun ka tuno kwanakin baya da gubernar in Yamai da ya hito ya nuna cewa ma duk cikin tsari na mulki babu tsarin da ya kai demokrasiya. To tunda so za ma da kansu sun yi imani da babu tsarin da ya kai tsarin demokrasiya, ya kamata su kyautata ma al'ummar Nijar, su yi aikin da zai sa Nijar ta kasance demokrasiya irin ta Senegal wadda yau muke gani kuma muke alfahari da ita.
Ko da yake Bana Ibrahim na kawancin ƙungiyoyin Front Patriotique da ke marawa majalisar sojan ta CNSP baya na ganin sojojin ne kaɗai ke da hurumin zartar da hukunci kan hula.
Su ya kamata su huto radda sun kaga dama su gaya ma 'yan ƙasa. Babu zancen wani ya huto daga gehe ya zo ya ce zai ba CNSP umarni bisa kan salon da ya kamata a taka cikin ƙasanmu. Da CNSP da 'yan ƙasa wa'anda sun kasa ina muka kwan abin da mun sa gaba, tare za mu zo mu zamna mu keɓe wa'adin riƙon ƙwarya, kuma a ga radda ƙasanmu ta shiga cikin halin a yi zaɓe a dawo bisa kan tafarkin demokradiyya.
Yanzu haka dai a ƙasar ta jamhuriyar Nijar ra'ayoyi sun kasu sun kuma rabu kan wannan batu na dawo da mulkin dimokuraɗiyya, yayin da wasu ke ganin ba amfani ga mulki irin na kama karya na soja. Da dama kuma na cewa ba mulki mai kashe ƙasa ya kuma mai da ƙasa baya sai na farar hula. Har ma akwai masu neman sojojin su dawwama kan mulki har illa masha Allah. Jama'ila Isufu, BBC Hausa, a jamhuriyar Nijar.
To a Najeriya, tsarin tafiyar da harkokin kotuna da shari'a na daga cikin abubuwan da ke ciwa 'yan ƙasar tuwo a ƙwarya sakamakon zarge-zargen rashawa da suka dabaibaye wannan ɓangaren. Sai dai majalisar ƙasar ta ce tana kan hanyar ganin an aiwatar da garan bawul a kundin tsarin mulkin ƙasar wanda zai kawo sauyi a wannan fannin. Sanata Muhammad Tahir Monguno ɗan majalisar dattawa ne mai wakiltar Borno ta Arewa kuma shugaban kwamitin shari'a da tabbatar da adalci da kare haƙƙin bil'adama. A tattaunawarsa da Umaima Sani Abdulmumin a birnin London, ɗan majalisar ya soma ne da bayani kan abin da ya kai su London da kuma yadda ayyukan kwamitinsa ke kasancewa.
Abin da ya kawo wannan ƙungiyar mu wanda tana da hurumin training 'yan majalisu, wanda take kara 'yan majalisu ilimi, mai suna National Institute of Legislative and Democratic Studies, ita ce musamman ta zabi mu 'yan majalisar dattawa mu wajen uku da kuma 'yan majalisar wakilai, musamman aka kawo mu nan London saboda a buɗe mana ido a wayansu ayyuka wanda ya shafi wajen yin doka, saboda a kara iliminmu mu yi doka mai kyau wanda za ta iya gyaran bawul a wajen yin dokoki a Najeriya.
Kamar yanzu abubuwan da kuka koya, kamar waɗanne ne kake ganin kuna komawa za ku fara ba wa fifiko ko kuma a fara ganin sauyi yanda kuke ayyukan ku?
Eh, yanzu a babban abin da muka koya na ɗaya shine a nan duk wani dokan da za mu yi ya kamata mu tuntubi mutanen da suka zaɓe mu, mu ji ra'ayinsu kafin mu kawo batun yin doka a majalisa. Duk wata doka ko kuma batun yin doka wanda za mu kawo majalisa ba tare da jin ra'ayin mutanen da suka zaɓe mu ba, gaskiya ba doka ba ne. Tunda mu wakilan al'umma ne, duk wani abin da za mu yi ya kamata mu ga al'umman da suka zaɓe mu da kuma 'yan Najeriya gaba ɗaya suna na ɗaya bukatan wannan.
Buƙatar dai ƙasa ta kasance ita ce a gaba da al'umma.
Shi ne haka.
A kwamitin da kake riƙewa, batu ne da ya shafi ɓangaren shari'a da adalci da 'yancin ɗan adam. Kamar ya ayyukan kwamitin ke kasancewa?
Aikin kwamiti na ɗaya shine mu ga ita fannin shari'a ta samu isasshen kuɗi a wajen batun kashe kuɗin Najeriya, budget kenan.
Budget, kasafin kuɗin Najeriya.
Kasafin kuɗin Najeriya. Na biyu kuma mu sa ido mu ga cewa kuɗaɗen da aka ba su bisa ga kasafin kuɗin Najeriya, budget, sun yi aiki da shi bisa ga dokan kasafin kuɗin Najeriya da muka ba su. Na biyu kuma duk wata kure-kure wanda ta hana ruwa gudu a wajen yin aikinsu, za mu kawo batun yin doka, bill kenan, ma majalisa, saboda in majalisa ta yarda da shi, tabbatar cewa wannan dokan ya fara aiki in shugaban kasa ya sa hannu. Shine ayyukan da wannan kwamiti nawa take.
Da kai batun doka ko daftarin doka da za ku gabatar, akwai batun gyare-gyare da ake ganin da kwaskwarima da ya kamata a yi wa fannin shari'a a Najeriya da kuma yadda harkokin shari'o'i da kotuna ke kasancewa. Shin kawo yanzu me kuka yi a kai?
Na ɗaya, a wannan kasafin kuɗin na wannan shekaran, in kin lura mun ba su makudan kuɗi wanda da ba su samu ba. Mun kara Bangaren shari'a a cikin kashi 100 mun kara musu wajen kashi 40 ma.
Ɓangaren shari'an kenan.
Saboda mu ga cewa sun samu isasshen kuɗi wajen yin ayyukansu, kuma da su allowance allowance nasu da suke samu, har ma da albashin da suke samu mun kara musu. Mun yi wannan ne saboda su kawatar da idonsu wajen yin shari'a. Wato in sun koshi duk bukatunsu sun samu, suna samun albashi cikakke, za mu hana maganar su cin hanci da wawa mutane su tunkare su da maganar cin hanci, kuma a haka ba za su samu yin aiki bisa ga gaskiya ba.
Batun cin hanci abu ne da ya jima ana magana a ɓangaren shari'a. Kana ganin kamar batun ƙara albashi ko inganta albashi kawai ya wadatar?
Wato ne kin san ɗan adam ba za a iya ce kowa daidai ba ne, kuma a cikin mutane da yawa ba dole ne a samu ɗaya ko biyu ko uku haka wanda duk abin da ka samu ba za su ci alhamdulillah ba. Amma mu dai a ganin mu babban abin da yake hana ruwa gudu wajen samun shari'a wanda za ta kwato wa 'yan Najeriya hakkinsu kuma su samu shari'a bisa ga abin da doka ta faɗa shine mu ba mutanen da suke aiki a ɓangaren shari'a, musamman ma alƙalanmu, isasshen kuɗi
Wanda zai rufe idonsu wajen karɓan rashawa da cin hanci. Na biyu kuma, mun lura cewa ta kotun koli, Supreme Court, ba ta iya gabatar da shari'a da yawa. Za gani wani kes ko kuma magana za ta zauna wajen su wajen shekara 5, 6, 7, har wasu ma 10 ba su yanka shari'a ba. Wannan kuma abin da ya faru, akwai 'yan shari'a da yawa wanda suka yi murabus, ba a samu an nada sabbi a wajensu ba. To a zan wannan yanzu shugaban kasa ya kawo neman su 15 wanda majalisa ta yarda da su su yi aiki. Mun zauna mun gani takardunsu da kuma tarihinsu sosai, kuma mun yarda da su, an kai a shugaban kasa, sauran a rasar da su 11. Wannan ma mun saboda ita kotun ta samu alkali 21 wanda tsarin mulkin kasa ya faɗa, saboda su samu su yi aikin su daidai. Kuma biyu, gyaran bawul da muke so mu yi ba mu wai na da alkalai ma ita kotun koli ba. Muna so ne mu kawo dokan da za ta hana kowane shari'a, kowane magana za ta zo gaban kotun koli. Ya kamata wayansu maganganu su saya kotun ɗaukaka
An jima ana wannan maganar, amma sai kaga abubuwa sun ƙi siyu. Ana ta maganin cewa kundin tsarin mulki a yi gyara.
Yanzu za mu yi, mun tabbatar insha Allah za mu tabbata a Najeriya cewa a cikin shekara 20, 20,000 ko da 26.
Shekara ta 2026 za a ga sauyi.
Eh, insha Allah za a ga sauyi.
Wannan alkawari kawai 'yan Najeriya kenan sun zira ido su gani.
Shine batun babban jaran bawul da muke so mu yi din shine, wato ne muna son mu kawo jaran bawul cewa ba kowace magana ba ne za ta dawo kotun koli. Yanzu ala misali, maganan fada tsakanin mata da miji, kuma maganan saki, ko kuma maganan wa zai riƙe yara, custody kenan. Irin wannan maganganun bai kamata ya zo kotun koli na kasa ba. Ya kamata ta tsaya a kotun ɗaukaka kara. Kuma har yanzu muna so ne kuma mu ga cewa maganganun da ya kamata su zo kotun koli ya kamata ya zama maganganun da ya aka samu rikici a wajen tsarin mulkin kasa, constitution kenan. Irin wannan maganganun ya kamata su zo Gaban kotun koli.
gaban kotun koli. Da kai wannan maganan, a shari'o'in da aka yi a baya na zaɓukan da shekarar ta 2023, an samu ƙorafe-ƙorafe sosai, kuma an je kotuna an ga shari'o'i da aka yi masu cin karo da juna. Kamar kan waɗannan matsalolin da aka samu, sai ka ga wancan kotun a kan shari'a kusan iri ɗaya, amma an samu mabambantan shari'o'i. Shin kan wannan me kuke yi?
Eh, so jaran bawul da shi ma muke so mu yi, mu ga cewa wato ne akwai wani abin da suke ce rules, dokansu na ita kotun dokaka a ita saboda
ta kasance kamar guda ɗaya duk wani shari'a
duk wani shari'a da aka ya zama guda ɗaya.
Amma kana ganin haka mai yiwuwa ne in ka ga?
In aka kawo gyaran bawul a wajen dokokinsu na su kotun dokaka kara, za a yi.
To yanzu kamar misali shari'ar da aka yi na Kano, mutane da dama sun ga kamar an wahalar da mutum, ita kotun farko, kotun shigar da korafin zaɓe da kotun ɗaukar ƙara, har aka je kotun koli, sai kuma aka dawo aka yanke hukuncin da ake tunanin kamar an ɓata lokaci, me yasa har za a ɗau tsawon wannan lokaci? To su alƙalan waɗannan kotunan ba su san aikinsu ba ne ko me faru?
To wannan ai ba Najeriya kaɗai ba ne, shi yasa aka sa aka a kowace ƙasa akwai kotun koli, saboda ita ce kotun ƙarshe. Kuma an yi haka ne saboda in kotu na fari ta yi kuskure, kotu na biyu ta yi kuskure, at least kotun koli ita ba za ta yi.
Amma kuma baka ganin kamar akwai ya kamata a samar da hanya ɗaya, saboda akwai kashe kuɗi da dama, a ce har sai an je kotu uku sannan za a tabbatar da mutum nasarar zaɓensa?
To ai yanzu na gaya miki wato ne advantage da disadvantage na dukansu. Yanzu inda a ce ita NNPP da kuma ɗan takaranta Abba Kabir, inda ba ba su dama zuwa kotun koli ba, da yanzu haka ya tafi kenan.
Da aka shari'o'i irin wannan, kana ganin akwai buƙatar ana zuwa
akwai buƙata akwai buƙata. Kuma ba a Najeriya kawai ba ne, duk ƙasashen duniya suna da kotun farko, suna da kotun ɗaukaka kara, kuma suna da kotun koli, ko a nan Ingila.
To madalla, da haka kuma muka kawo ƙarshen shirin namu na yanzu. To kar a manta dai za a iya sauraron wannan shirin da kuma sauran shirye-shiryenmu a koda yaushe a shafinmu na intanet, wato bbchausa.com.
A gaida Abdu Halilu wanda ya shirya mana wannan shirin, sai kuma Fatul Muhammad da ya haɗa mana sauti. Ibrahim Yusuf Muhammad ke fatan mu wuni lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.